Yau da 'yan watanni kenan dai da Bashir Bawa Mai Gizo ya buɗe wannan ƙaramar masana'anta tasa ta yin alli a garin Tasawa na jamhuriyar Nijar. Matashin ɗan shekaru 33 a duniya, wanda malami ne ɗan kwantaraji a makarantar sakandare garin na Tasawa, ya yanke shawarar girka wannan masana'anta ta yin alli ce bayan da aka wayi gari ƙarancin alli na neman kawo cikas a harkar karatu a garin na Tasawa da kewayensa a waɗansu lokutan. Wannan ta sanya ya yi tafiyayya zuwa waɗansu ƙasashe makwabta, inda ya samu horo a waɗansu makarantu dangane da yadda ake yin allin.
Buƙatar alli tana da yawa, musamman a bara da bara waccan alli ya zama mana ruwan dare, muke abin matsala babbar muke nema a nan cikin makarantunmu. Alli sai an aika ƙasashen waje, kuma an yi jiran watanni kan ya shigo. Sai kai akwai da za a tashi makaranta nan Tasawa, wata makaranta na sani da aka yi kwana 2 ba a rubutu, babu shi a wurin saidawa, kuma babu shi a cikin makarantar gabaki ɗaya. A 2021 na samu formation a Cameroon bisa yadda ake yin lakire alli, na samu horo a Benin Sifta.
Bayan da ya samu horo a aikin yin allin, Bashir ya yi amfani da 'yan kuɗaɗen albashinsa na malamin kwantaraji na makarantar sakandare ya sayi wani ƙaramin inji na yin allin kala-kala, inda har ma ya kai ga ɗaukar waɗansu matasan unguwa da makannansa waɗanda yake baiwa horo, sannan su kuma suna dafa masa a aikin masana'antar tasa kusan ba dare ba rana.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah da Allah ya ba mu iko, ya ba wannan garafar namu, ya ba shi hikima ta yin lakire, ya jawo mu muke cikin koyon aikin yin lakire.
Gashi nan da muna nan muna abun gade muna zaune, amma gashi nan yanzu mun samu ayyuka muna ta ɗan tattaɓawa. Tun da yanzu ma idan muka yi aiki muka tashi, muna taya da ɗan abin da muke riƙewa ga hannu mu je mu samu saboda biyan buƙatunmu na yau da kullum.
Ƙasa da watanni 2 bayan buɗe wannan masana'anta tasa da kuma tallafa allin nasa wanda ya wa suna Lakare da Tesawa a shafukan sada zumunta, hajar tasa ta samu ɗaukaka inda har ta kai makarantu daga yankunan ƙasar ta Nijar da dama da ma waɗansu 'yan kasuwa masu sana'ar sayar da kayan makaranta sun fara bashi kwangila ta yi musu allin.
Lakare da akasari lakare mu da geme muke so shi. Kenan su ma da geme da wata ƙasa suke oda shi. Ko kuma mu ɗan leƙa nan maƙwabtan mu Nijeriya mu so shi. To tunda mun samu har cikin garin mu, gidanmu ana yin shi, ai ba abin da ya wannan jin daɗi. Eh, akwai mushannin da suka sayi lakarekin wannan, suka je suka jaraba, sun yi aiki da shi, sun ga amfanin shi. Bai da ƙura kuma lakare ne lis.
Ya zaka dai manyan kwangilolin alli na Lakare da Tesawa da Bashir ke ci gaba da samu daga yankuna daban-daban na ƙasar ta Nijar na neman fin ƙarfin masana'antar tasa, wacce ya ce a yanzu na iya yin alli 1000 ne kawai a kowane yini. Wannan ce ta sanya a yanzu Bashir ya ɗauki matakin shirin faɗaɗa wannan masana'anta tasa, inda ya yi odar babban inji na yin allin a ƙasar China, wanda ya ce zai ba shi damar iya ƙera dubunnan alli a kowane yini nan da 'yan watanni domin biyan bukatun illahirin kwastomomin nasa da ke karuwa a kowace rana ta Allah.